Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar. Amarya ta halaka angonta sanda yake ƙoƙarin yi mata fyaɗe da ƙarfin tsiya a Sudan. A ranar Alhamis ɗin nan ne wata babbar kotu a ƙasar Sudan ta yanke wa wata yarinya 'yar shekara 19 hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kashe mijinta da ta yi domin ya yi mata fyaɗe. An yi kira ga shugaban ƙasar ta Sudan Omar al-Bashir da ya yi mata rangwame domin kuwa an yi mata auren dole ne kuma da yarinta a tattare da ita, sannan kuma ta yi hakan ne domin kare mutuncin kanta. Nora Hussein ta ce mahaifinta shine ya tilasta mata auren ɗan uwanta lokacin da take shekaru 16, inda ta gudu ta koma zama tare da wasu danginta na tsawon shekaru 3. Ta komo gidan iyayenta da yake Khartoum ne a watan Afrilu bayan mahaifin nata ya ce an fasa auren, inda daga baya ta gane wayo aka mata domin kuwa ana ta shirin bikin bata sani ba. Hussein ta ce ta hana mijinta kanta bayan auren, amma kwana na 6 ya yi mata fyaɗe bayan da 'yan uwan shi 3 suka rirriƙe ta. Washe gari ya je ƙara mata fyaɗen ne ta yi ƙoƙarin hana shi ta hanyar soka mishi wuƙa inda ta kashe shi har lahira. Wata kotun shari'ar Musulunci ta kama Hussein da laifin kisan ganganci lauyanta damar ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 15. A bisa ga shari'ar Musulunci, dangin mijin za su iya karɓar diyya ko kuma kotu ta hukunta ta ta hanyar kisa. Dangin shi kuwa sun zaɓi kisa akan diyya, in ji Badar Eldin Salah, wani lauya mai kare haƙƙin bil'adama na nahiyar Afirka wanda yake kotun a ranar da aka yi shari'ar. Danna subscribe don samun labaran tsakar gida akai-akai. Na gode.